Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilamantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa.
Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Khadija ta kwaɗa mijinta Nur wani ƙaton katako, yayin da shi kuma nan take ya faɗi sumamme. Ƙara Khadija ta yi da ƙarfi, sannan ta yadda katakon da ke hannunta tana kuka, muryar tana fita ƙasa-ƙasa. Ku biyo ni don jin asiri aka yi wa Khadija ko kuma hauka ta fara. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Wannan ranar haka na yi shi a zaune a gun, sai da yamma ta yi sosai na fito, muna haɗa ido, na tsaya ta ƙura min ido tana kallo na na ɗan wani lokaci, sannan ta wuce ni. Bata daɗe ba ta da filet ɗin abinci, ta zo gabana ta ajiye filet ɗin, sannan ta zauna ta sa cokali ta ɗebo abincin da ta kawo mini. Ɗebo abincin ta yi a cokali ta kashi daidai bakina, na ɗaga kai na kalle ta, haka kawai na ji hawaye sun zubo daga cikin idona. Ta sa hannunta ta goge min, sannan ta ce, "Ka daina kuka Nur, na san yunwa kake ji, buɗe bakinka na baka." Na girgiza mata kai sannan na ce da ita,
Ke ma yunwa kike ji, Khadija, don haka ba zan fara ci ba sai na ga kin ci.
Ba tare da ta kuma ci min komai ba, ta sa cokali a bakinta ta ci abincin, ta kuma ebo wani ta bani na ci. Haka ta dinga ciyar da mu, in ta ci sai ni ma ta ban a baki har sai da muka ƙoshi, sannan ta ban ruwa na sha, sannan ta ɗauke filet ɗin ta mayar da shi. Ganinta na yi ta dawo za ta wuce ta koma cikin ɗaki, ya sa na saurin miƙewa na bita ina ba ta haƙuri. Gani ne ta sake ɗaukar wani kwanan tangaran da ke ajiye a gefen ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakinta ta kwaɗa min a kai. Nan take na faɗi na ƙara sumewa a karo na uku. Tun a cikin mota kafin a kawo ni asibiti na farka, na ga Khadija hankalinta duk a tashe, ta ɗora kaina akan cinyarta tana kuka. A hankali na lumshe idona lokacin da na lura Khadija bata san na farka ba. Ba komai ne yasa na rufe idanuna ba, illa sanin cewar in har Khadija ta san na farka, ba lallai ta shiga cikin asibitin ma, balantana ma ta yi jinyata. Nura ya dafe kansa saboda raɗaɗin da ya ji yana yi mai. Wasu tagwayen hawaye ne suka fita daga cikin idansa. Ya girgiza kai sannan ya ce,
Umma, wannan shine iyakar abin da na sani, amma ban san mene wa Khadija ba.
Ya saki kan nashi sannan ya mai da kallon shi kan Din, wanda tuni ya haɗa gumi duk da sanyin air condition ɗin da ke cikin ɗakin asibitin. Sai ya ce,
Din, wannan ita ce Khadija. Ina son ka gane cewa bayan matsayin matata da Khadija take da shi, tana da wani babban matsayi a cikin zuciyata. Sannan kuma dukkan amanar Khadija tana tare da ni. Ina son ko bayan raina ko bana nan, ka riƙe wannan amanar ta matata. In ka bari wani abu ya sami Khadija wanda ba ta so, ban yafe ma ba, kuma ka ci amanar aminci da ke tsakaninmu.
Din ya matse hannun Nura, jin zafin kalaman da yake faɗa mai, ya goge hawayen da ke fita daga idanunsa sannan ya ce,
Insha Allahu Nura, zan kasance mai riƙe ma amanar Khadija, ka kwantar da hankalinka.
Komai ya zo ƙarshe da yardar Ubangiji. Yanzu zan je gun mahaifina na dawo, in na dawo akwai maganar da nake so mu yi da kai.
Nura ya murmushi wanda ya bayyana ushiriyar da ke tsakanin haƙoransa tare da dimple, sannan ya ce da shi.
Abin da zai faru ya riga ya faru din, ni dai ina kuma tuna ma cewa in bana nan amanar Khadija tana hannunka.
Cikin rashin fahimtar inda zancen Nura ya dosa ya ce mishi.
In Allah ya yarda ba abin da zai kuma samunka.
Nura ya murmushi sannan ya ce.
Allah ya sa.
Dini ya amsa mai da amin, sannan ya tashi ya yi sallama ya ce yana zuwa ya je gun baban shi ya dawo. Fitar din ke da wuya Nura ya kalli Dr. Ahmad wanda shi ma ya haɗa kai da jikin gadon da Nura yake, sai Nura ya ce.
Doctor, kar ka damu da halin da nake, ka ɗauka cewa jarrabawa ce daga Ubangiji yake min, don haka yanzu ina son ka sallame ni na koma gida gun Khadija.
Dr. Ahmad ya yi saurin katse sa da cewa.
Ka yi haƙuri kaɗan ka huta, saboda ni ma ina son na bi ka mu je gidan naka mu tare mu ba Khadija haƙuri.
Nura ya kalli Dr. Ahmad yana mai faɗaɗa murmushi da ke kan fuskarsa sannan ya ce.
Na gode, Dakta, ka iya zuwa daga baya ku ba ta haƙurin, amma ni yanzu akwai abin da nake son yi a gidan, shi yasa ka ji na ce ka sallame ni. Ina son ka jira din ya dawo sai ku taho tare, domin duk shaƙuwar da ke tsakanina da shi har yanzu bai san gidana ba saboda ba mu daɗe da haɗuwa ba da shi.
Dr. Ahmad ya dafa kafaɗar Nura jikinsa a sanye sannan ya ce da shi.
Shi kenan, sai mun zo, Allah ya ƙara lafiya.
Nura, Umma da sauran nurses ɗin da ke cikin ɗakin suka amsa da amin. Sannan Nura ya zuro ƙafafuwan shi ƙasa ya sauko daga kan gadon ya fara tafiya a hankali da alaman ƙafafuwansa sun ɗan yi mai nauyi saboda tsawon lokacin da ya ɗauka a kwance. Umma ce ta saurin riƙe shi lokacin da ta ga kamar zai faɗi. Ya kalle ta cikin jin daɗin kulawar da umman tashi take nuna mishi sannan ya ce,
Kar ki damu Umma, rashin ƙwarin jiki ne amma zan iya tafiya.
Umma ta yi saurin katse shi da cewa, Mu je a haka Nura, amma ba zan iya sakar maka hannu ba, kar ka je ka faɗi, ka ji wani sabon ciwon. Nura ya murmushi sannan ya ce da ita.
Umma kenan.
A haka suka fito daga cikin asibitin, suna fitowa escort ɗin Nura suka taso da gudu suka zo gunshi suna tambayarsa lafiyar jikin shi.
Da sauƙi.
Nura ya amsa musu sannan ɗaya bayan ɗaya ya dunga amsa musu gaisuwar da suke mai, yana bin su da kallo cikin jin daɗin kulawar da suke bashi.
Ina Abdullahi?
Ya tambaye su lokacin da ya gama kallon su ya ga bai ga mutum ɗaya ba wanda kuma shine babban su.
Shi ne yake kula da Khadija.
Ɗaya daga cikinsu ya bashi amsa.
Masha Allah.
Ya yi hamdala cikin jin daɗi kan irin amsar da aka bashi sannan ya kalli wanda ya bayar da amsar ya ce mai.
Ina fatan tana cikin ƙoshin lafiya dai ko?
Tana gida ƙalau, ranka ya daɗe.
Escort ɗin ya jaddada mishi. Cikin ladabi Nura ya buɗe wa Umma ƙofar mota ta shiga sannan ya maida murfin ƙofar ya rufe. Kafin ya kewaya ɗaya daga cikin escort ɗinsa ya buɗe mai ɗaya ƙofar shi ma ya shiga motar da Umma ta shiga, sannan escort ɗin ya shiga gaban motar, direban ya ja suka tafi, yayin da sauran escort ɗin uku su ma suka shiga tasu motar suka bi su a baya. Suna zuwa gida, a harabar gidan Umma ta ce mai tana zuwa sannan ta wuce ɓangarenta, shi kuma ya wuce cikin gidansa. Yana shiga a cikin babban falon gidan ya sanar da Khadija a tsaye a bakin taga ta ɗaga labule tana hangen flowers ɗin da suka gewaye cikin harabar gidan. Ba tare da fargaba ba ko tsoronta ba, Nura ya ƙarasa inda take.
Salamu alaikum matata, rabin raina, a bar ƙaunata, da fatan na tarar da ke cikin ƙoshin lafiya.
Aminu wa alaikum salam Nura. Wani yar Nura ya ji a jikinsa domin tun da yake a rayuwarsa wannan ne karan farko da Khadija ta taɓa kiransa da ainihin sunan shi. Ya san dai a ko da yaushe in Khadija za ta kira shi sunan ɓoye shi take, ta ce Nur ko ta ce mai gidana sai masoyi. Amma yau ita ce ta ce masa Nura kai tsaye. Bayan wani Ƙasƙanci da ta watso mai, duk da ƙuncin zafi da zuciyarsa take mai, hakan bai hana ya bayyana murmushi a fuskarsa ba. Sannan ya ƙarasa gabanta ya ƙura wa idon nata ido kamar bai taɓa gani ba. "Sakar min hannu," ta ce mai lokacin da ta zazzaro mai ido kamar wani ƙaramin yaro. Kasa sakin hannun yayi, ya ɗago kai yana kallon kyakkyawar fuskar ta wacce tuni ya daina samun murmushi da take mai, yana samun kwanciyar hankali a cikin ransa. Ganin ya ƙi sakin hannun ne ya sa ta ƙwace hannunta, sannan ta nuna shi da ɗan yatsa tana mai magana cikin ɗaga murya kamar bata taɓa ganin shi ba. "Nura, ina son dan Allah ka nisance ni, ba na son ganin ka, na tsane ka, Nura, na tsane ka." Idanuwan shi ne suka kaɗa suka yi ja, ya sunkuyar da kanshi yana kallon ƙasa na ɗan wani lokaci kamar mai tunani. Ya samu kamar rabin minti a haka, sannan ba tare da ya yi mata magana ba ya juya ya shiga cikin ɗakinsa. Bai daɗe da shiga ba ya fito hannun shi na dama ɗauke da kamar jaka irin ta matafiya, hannun shi na hagu kuma da wata takarda. A yadda ya barta a haka ya dawo ya same ta, da alama ko ƙwaƙƙwarin motsi ba ta yi ba. Ya ƙarasa inda take, sannan ya miƙa mata takardar da ke hannunsa, ta sa hannu ta karɓa, sannan ya fara yi mata jawabi da cewa,
Ba komai ne a cikin takardar ba, illa kyautar kamfanina Khadija Water Supplies da na rubuta na bar miki halak malak, sannan kuma gaba ɗaya kuɗina dama suna cikin akaunt ɗinki. Ina son ki raba su kashi biyu, ki ba Umma kaso ɗaya, ke kuma ki riƙe kaso huɗu.
Wani irin wulaƙantaccen kallo ta yi mai daga ƙasa zuwa sama, sannan ta wulla mai takardar akan fuskarsa ta ce da shi, "Kamar yadda na tsane ka, na tsani duk abin da ka mallaka." Ya kawar da kansa gefe saboda irin raɗaɗin zafin da zuciyarsa take, sannan ya ce da ita,
Ba ni da kowa a garin nan Khadija, ke kaɗai na mallaka a duk duniya. Na san ko mutuwa na yi sai dai ki samu wani kaso daga cikin abin da na mallaka, amma wannan kyauta ce na baki, don haka ya zama mallakinki.
Ko kallon shi bata yi ba, balantana ma ta ba shi amsa. Jin ta yi shiru ne ya sa ya ci gaba da cewa,
Zan tafi Khadija, amma ni ma ban san inda za ni ba, sannan ban san ranar da zan dawo ba. Ina son kafin mu yi ban kwana, ki faɗa min wata magana mai daɗi wacce a duk lokacin da na tuno da ita zan dinga tunawa da ke a matsayin jigon rayuwata.
Sai cewa ta yi, "Ina son Nura ka dinga tuna wannan maganar. Ba na son ka, na tsane ka, ba na son ka, kuma ba na son ka shiga rayuwata har abada. Ba na son ka, ba na son ka. Wannan ita ce kalmar da nake so ka dinga tunawa a koda yaushe." Zafin maganar ne ya sa Nura ya durƙushe a gabanta, sannan ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Ba abin da ke fita daga cikin idanunsa sai hawaye, ganin gaba ɗaya Khadija ba ta jin tausayin shi, balantana ma ta duba halin da ya tsinci kansa a ciki. Haka ya miƙe ba tare da ya kuma kallonta ba, ya juya ya fita daga cikin gidan, ya bar ta a tsaye tana kallonsa. Da a ce Nura ya ga hawayen da ke fita daga cikin idanun Khadija, ko ya ga irin kallon ƙaunar da take yi mai yayin da yake fita daga cikin gidan, da ba zai iya fita ba ya bar ta. Yana fita waje, escort ɗinta suka taso cikin sauri suka kewaye shi. Ya miƙa wa direban shi hannu, sannan ya ce,
Ban mu kullum mota.
Jikin direban na rawa ya tsuguna, sannan ya miƙa mai. Nura ya sa hannu ya karɓa, sannan ya ce mai,
Daga yau ka koma cikin gida ka dunga ɗaukar Khadija a tata motar in tana buƙata. In kuma ba ta buƙata, ka ɗauki ɗaya motar da na saiwa Umma ka dinga janta inda za a aike ka.
Direban ya amsa da, Ba tare da ya kuma kallonsa ba, ya waiga kan escort ɗin ya ce da su,
Toran kai daɗe. Ko kuma ina son daga yau ku koma escort ɗin Khadija. Ba na buƙatar mutum ɗaya daga cikinku ya biyo ni. Wannan umarni na ne.
Yana gama magana ba tare da ya jira jin abin da za su ce mai ba, ya juya inda motarsa take ya shiga. Mai gadi ya buɗe mai ƙofa ya ja motar ya fita. Fitarsa ke da wuya, ummansa ta fito daga ɓangaren da take ta shiga cikin gidan nasa. Tana shiga ta tarar da Khadija a tsaye kamar yadda Nura ya tafi ya barta tana kuka. Da sauri Umma ta ƙarasa gunta tana cewa, "Subhanallah, me ke faruwa Khadija?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta tsuguna tana gaida Umma. Umma.
Ta amsa gaisuwar sannan ta sa hannu biyu ta ɗago Khadija ta ce da ita,
Idan kina wa Ubangijin da ya halicce ki Khadija, ki faɗa min me ke faruwa. Dan Allah ki faɗa min abin da ya haɗa ki ke da Nura, domin na tambaye shi ya ce min shi ma bai sani ba. Me miki dan Allah?
Sai Khadija ta ce, ban so na faɗa wa kowa wannan sirrin ba, Umma, amma kin haɗa ni da girman Ubangiji, don haka dole na faɗa miki. Ta juya ta shiga ɗaki, bata daɗe ba ta fito da hannunta riƙe da wani ƙaramin kwali mai ɗauke da invitation ɗin ɗaurin aure. Tana zuwa gaban Umma ta buɗe kwalin sannan ta ɗauko ɗaya daga cikin invitation ɗin ta miƙa mata. Umma ta sa hannu ta karɓa sannan ta fara karantawa. Ba sunan kowa ba ne a jikin invitation ɗin illa Nura Ibrahim ɗan doki da amaryarsa Husna, wanda aka ɗaura auren wata ɗaya da 'yan kwanaki da suka gabata. A jikin invitation ɗin angon ya yi bayanin cewa tun da yake bai taɓa son wata 'ya mace ba kamar yadda yake son amaryar tasa Husna. Sannan a ƙarshe bayanin nasa ya rubuta da manyan baƙi, ina fatan Husna ta zamo uwar 'ya'yana. Nan take Umma ta fara girgiza kai tana cewa,
ba zai yiwu ba Khadija, sharri aka ƙulla don a haɗa ki faɗa da mijinki.
Khadija ta girgiza kanta sannan ta ce, Umma wannan ba sharri ba ne, domin Nura da hannun shi ya kawo min wannan invitation ɗin. Sannan bayan sati ɗaya da ɗaura aure, yemin ƙarya ya samu aiki a Katsina, shine yake tafiya baya dawowa sai Juma'a. Umma tun da Nura ya kawo min invitation ɗin nan na gani, amma saboda irin san da nake yi mai, na danne zuciyata na ƙyale shi, na zaci zai faɗa min da kanshi amma ya ƙi faɗa min. Ta kuma fashewa da kuka sannan ta ce,
Umma ba abin da yake ƙona min rai
sai inda yake cewa tun da yake bai taɓa son wata ‘ya mace ba sai Husna. Hakan na rufin dama can duk zaman da nake da Nur ba sona yake ba kenan. Sannan har da cewa yana fatan ta zama uwar ‘ya'yansa don ya gani ba na haihuwa. Cikin tausayi Umma ta janyo ta tana ba ta haƙuri, sannan ita ma ta goge hawayen kan fuskarta. Ringin ɗin da kan wayar da ke sadarwa a cikin gidan yayi ne ya sa Umma ta riƙe hannun Khadija ta ja ta gun talfon ɗin sannan ta sa hannu ta ɗauka ta kara a kunnenta.
Oke, ka shigo da su ɓangaren Khadija.
Ta ba da amsa bayan ta fahimci mai wayar.
Ga abokinsa nan zuwa Khadija, bari ya zo mu ji gaskiyar maganar.
Umma ce take wa Khadija magana lokacin da ta ga kukan nata sai daɗa ƙarfi yake. Dr. Ahmad ne a gaba yayin da Dean ya bi shi a baya. Suka tsuguna a gaban Umma suka gaida ita tare da tambayar mai jiki.
Da sauƙi.
Umma ta ba su amsa. Sannan suka samu waje suka zauna. Din ya ƙura wa Khadija ido suka fara kallon kallo, ita ma tana kallon shi. Ba komai ne yasa Din kallon Khadija ba illa tsabar kyanta da ya gani. Ita kuwa Khadija tana kallonsa ne don ta ga yanayin kamanninsa kamar ta san shi, amma ta kasa tuno inda ta san shi. Umma ta miƙa Din invitation ɗin da ke hannunta sannan ta ce,
Ɗan Allah Din, ko ka san wannan maganar ɗaurin auren?
Din ya karɓi invitation ɗin ya ƙura mai ido yana kallon shi cikin mamakin tsawon lokaci. Sannan ya ɗago kai ya ce da Umma,
Eh Umma, na san da maganar wannan ɗaurin auren.
Amsar da Din ya bayar ce ta sa Khadija yin saurin miƙewa daga zaman da ta yi, ta tashi ta nuna Din da hannu ta ce da shi, dama na san irin ku ne za su ɓata min Nurɗina, shine kuka zuga shi ya ƙara aure ba da sani na ba ko? Din ya miƙe tsaye shi ma jikinsa a sanyaye sannan ya ce,
In har wannan ɗaurin auren ne yasa kika ɗauki wannan mummunar matakin akan mijinki, to kin yi kuskure Khadija.
Ya cancanci na ɗauki mataki da ya fi haka a kan shi, domin in ba bala'in san Nur ba ban hana shi aure ba, amma tun farko na faɗa mai ba abin da na tsana irin ya so wata fiye da yadda yake sona. Sai Din ya ce da ita,
Tabbas na yi mu'amala da mutane da dama, amma ban taɓa ganin gwarzon namiji kamar Nura ba. Ya cika ɗan halak da har ya riƙe amanarki, bai taɓa yunƙurin karya alƙawarin da ya yi miki ba. Wannan invitation ɗin da kika gani ba na auren Nuranki ba ne, ni ne Nura Ibrahim ɗan doki, kuma a wajen karɓar wannan invitation ɗin muka haɗu.
Umma tana zaune amma nan da nan ta miƙe tsaye. Dr. Ahmad ma miƙewa yayi yayin da Khadija ta dafe ƙirjinta Da hannu biyu ta ce, "Kai ma kana nufin ka ce sunanka Nura Ibrahim ɗan doki kenan? Ko me kake nufi?" Din ya saurin cewa,
Haka ne Khadija, kuma Husna matata ce.
Jin sun yi shiru gaba ɗaya ne ya sa Din ya ci gaba da cewa,
Wata rana na je SM Graphics, a zaune a inda aka tanada zan zaman baƙi. Na same shi a zaune sai gumi yake, ga kwalaye jibge a gabansa. Bayan mun gaisa nake tambayarsa yaran wajen ko Ahmad yana nan, da yake shi na ba aiki na. Baya nan. Yaron ya ban amsa sannan ya mai da hankalinsa kaina. Na ce, kuma bai baka wani saƙo ka ajiye min ba? Don yau muka yi da shi zan zo na karɓa.
A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna
Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa.
Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.